إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa masu kallon da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato Ubangiji madaukakin sarki yana son bayansa matuƙa da gaske, don haka ya sauƙaƙe masa hanyoyi daban-daban wanda za su samu rahamarsa, za su kuɓuta daga azabarsa ta hanyar. Ubangiji ya shar'anta musu ibadoji iri-iri. Idan ba za ka iya wannan ba sai kai wannan, idan ba za ka iya wannan ba sai kai wannan. Ba don komai ba, don dai ka samu rahamarsa, ka samu shiga aljannarsa, ka samu kuɓuta daga azabarsa. Abu shakka wannan soyayya ce, wannan ƙauna ce, wannan tausayi ne na Ubangiji ga bayansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya fi tsananin tausayawa bayansa sama da yadda uwa take tausayawa ɗanta. Allahu ashaddu, Allahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Allah madaukakin sarki ya fi tsananin tausayawa bayansa kamar yadda matan nan, wato fiye da yadda matan nan take tausayawa wato ɗanta. Daga cikin ibadojin da ya shar'anta musu domin su samu kusanci a wajensa akwai zikiri. Ubangiji ya shar'anta wa bayansa zikiri. Zikiri shine ambatan Allah, ambatan Allah da harshe tare da zuciya. Ibada ce mai sauƙi, ibada ce da babu wacce ta kai ta sauƙi, domin da harshe kawai ake yin ta. Ba a buƙatar wato wajiga jiki, ba a buƙatar jin jiki, ba a buƙatar tafiya, hawa da sauka, ba a buƙatar wannan. Da harshen ka za ka yi, ka halarto abin a zuciyarka ka samu falala da yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalimatan khafifatan ala lisan thaqilatan fil mizan, subhanallah, subhanallah, subhanallah alazim. Kalimatan khafifatan ala lisan, kalmomi guda biyu, kalmomi guda biyu, khafifatan ala lisan, masu saukin faɗa akan harshe, amma thaqilatan fil mizan, masu nauyi a cikin mizani. Wato gashi a harshe subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Kalmomi ne guda biyu masu sauƙi akan harshe, amma kuma masu nauyi a cikin mizani. Sannan kuma abubuwan soyuwa, habibatan ila Rahman, abubuwan soyuwa a wurin Allah mai rahama. Saboda ka zikiri babu abin da ya kai shi sauƙi, tare da kuma girman lada da yake da shi a wurin Ubangiji. Ubangiji ya kwaɗaitar da bayi su zama masu zikiri, masu ambatansa, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah da yawa, ku ambaci Allah da yawa, ko kwa samu wato babban rabo. Yana daga cikin hikimomin ambatan Allah samun babban rabo. Allah shine wanda a kowane yanayi kake ake so ka riƙa tuna shi, ka riƙa ambatan shi. Hatta yayin da ka shiga yanayi na rantsi na wahala, Ubangiji ya ce ka tuna shi, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathiran. Fasbutu wadhkurullaha kathiran. Shi idan kuka haɗu da abokan faɗarku, abokan gabanku, fasbutu, ku jajirce, ku jajirce, sannan wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Wato yayin da kake cikin wahala, to a lokacin ma aka fi so ka fiye tuna Ubangiji. Zikirin Ubangiji ibada ce wacce Ubangiji ya sanya mata sharuɗa, ya sanya mata ka'ida, domin ba abu ne wanda yake saka kai ba. Wato daga cikin irin ka'idojin zikiri, na farko dole ya zamana mutum yana zikirin nan bi lisanihi wa qalbi. Kar ya riƙa zikiri da harshensa amma zuciyarsa a gafale. Wato gashi harshen yana ambatan Allah amma zuciyar kuma ta kaɗa ta yi bazama ta yi wani guri.
Wannan ba zikiri ba ne. Sai an haɗa zuciya da harshe, wato abin nan da harshe yake faɗa yana samo asali daga zuciya. Wannan sharaɗi ne na farko. Sharaɗi na biyu, ya zama akwai nutsuwa, ba a cikin yanayi na harguwa, cikin harguwa mutum zai riƙa zikiri. A ya zama a cikin nutsuwa zai yi zikiri. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri bil qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Wato wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa, ka ambaci Ubangijinka a ranka tadarruan, kana mai kaskantar da kai, sannan kuma kana mai koye shi, wato ba a ci ba kana mai bayyana wa dunar jahri bil qawli wa dunar jahri bil qawli, ba tare da bayyana wato maganar ka, ba tare da murya ba, bil ghudu wal asal, to safe da yamma kada ka zama daga cikin waɗanda suke masu rafkanwa. Haka ana son idan za ka yi zikiri ya zama na wato ka yi shi cikin nutsuwa, ka ambaci Allah ba tare da ɗaga murya kamar yadda wasu suke yi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fita da sahabbansa, ya kasance duk sanda suka hau tudu ko suka je gangara za su ɗaga murya suna ta zikiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban wa innama tad'una sami'an qariban wa huwa aqrabu ila ahadikum min wa huwa aqrabu ila ahadikum min 'unuqi rahilatihi. Wato annabi ya ce ku sauƙaƙa wa kawukanku, fa innakum la tad'una a'ma la tad'una asamma wala ghaiba. Wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba kuma wanda yake nesa baya kusa da ku ba ne. Inna ma tad'una qariban sami'a, kuna kiran wanda yake kusa da ku kuma kuna kiran wanda yake mai ji. Saboda haka ku yi a hankali. A daidai lokacin sai ya ga Abu Musa al-Ash'ari yana wato gefe guda yana faɗa cikin nutsuwa, yana cewa la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Sai ya ce da shi ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Qala bala ya rasulullah. Qala la hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce to bana nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna? Ya ce rasulullah ina so. Ya ce to ita ce wannan abu da kake faɗa ɗin nan, wato la hawla wala quwwata illa billah. Saboda ka sharadi na biyu, a faɗi wato a yi zikiri a cikin nutsuwa, ba tare da ɗaga murya ba, ba tare da tsalle ba, ba tare da harba ƙafafuwa ba, ba tare da dukan ƙirji ba. Wannan baya daga cikin zikirin Allah. Sannan kuma ya kasance jumla ce cikakkiya, jumla ce mufida. Ba a zikiri ana ambatan Allah da kalma wato guda ɗaya. Ko misali mutum ya riƙa cewa Allah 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 Allah, wannan ba zikiri yake ba, domin ba jumla ce mufida ba. Dukkan zikirai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu, zaka ga cewa jumla ce mufida, zaka samu cewa jumla ce mai ba da fa'ida, ko dai la ilaha illallah, ko subhanallah, ko alhamdulillah, ko la hawla wala quwwata illa billah. Dukkan waɗannan zaka samu jumloli ne mufida. Annabi yana cewa ana afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Wato mafificin abin da na faɗa ni da annabawa gabani, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce abin da yafi komai falala da na faɗa ni da annabawan da suka gabace ni. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa abin da yake jumla ce mufida. Na bai taɓa koyar da zikiri da kalma guda ɗaya ba, ya ce a riƙa cewa Allah Allah Allah. Bai taɓa koyar da zikiri wato cikin wani yanayi na harguwa ba, Annabi bai bari an yi wannan ba. Saboda haka wajibi ne ga wanda zai yi zikiri ya kasance ya yi zikiri kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine sayyidul zakirina, babu wanda ya kai shi zikiri. Kaga ashe idan za mu yi zikiri da sunna sai mu ce yaya manzon Allah ya yi, domin ku shi ya fi kowa zikiri, shine sayyidul zakirina. Abin da yayi shine zikiri, abin da bai yi ba to ba zikiri ba ne. Kuma duk abin da za ka yi da ya saba wa abin da sallallahu alaihi wa sallam yayi, babu shakka ka saba wa abin da yake zikiri, ka saba wa abin da yake sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka samu ladan zikiri da ake so a samu ba. Da haka tilas ne ya kasance zikirin da za mu yi zikiri ne wanda yake ya dace da sunna. Sannan sharadi na huɗu, ba a zikiri wato da murya ɗaya a taro Ana yi da murya ɗaya, ko wani yana yi, wani wasu suna anshe. Wannan baya daga cikin sunnar manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Babu laifi mu zauna a masallaci mu da yawa, wannan yana yi, wannan yana yi, wannan yana yi. Karatun Qur'ani zikiri ne, sallah ma zikiri ce, wato subhanallahi walhamdulillahi zikiri ne. Kowa yana yin nashi, amma a ce a yi ɗaya yana yi yana tare numfashin sauran ƴan uwansa, wannan baya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar. Don haka mu lizanci koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da za ka yi ka zama cikin azzakirin Allah kasiran wa zakirat da Allah ya faɗa, shi ne ya zama koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam da yayi ta abubuwan da ake faɗa a yayin ayyuka. Za ka ci abinci ka yi bismillah, za ka shiga gida ka yi addu'a, za ka fita ka yi addu'a, za ka sa takalmi ka yi addu'a, za ka sa kaya sababbi ka yi addu'a, ka shiga kasuwa ka yi addu'a, ka hau abin hawan ka yi addu'a, za ka kwanta bacci ka faɗi abin da ake faɗa yayin kwanciya bacci, ka tashi daga bacci ka faɗi abin da ake faɗa yayin tashi daga bacci. Wannan duk in ka lizanci waɗannan azkarul yawmi wal layla ɗin nan, to ka shiga cikin sahun azzakiri Allah kathira wa zakirat. Saboda haka za ka samu nutsuwar zuciya da Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Za ka samu wannan nutsuwar zuciya wanda duk ba haka yake yi ba, to ko menene yake yi baya cikin azzakirin Allah kathira wa zakirat da Ubangiji ya faɗa. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa, ya ba mu gamdakatar, ya tabbatar da mu akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ba mu ikon koyi da shi a cikin ayyukansa, ya sanya mu cikin masu zikiri da yawa, maza da mata. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.